Yasa za ku ji bakin nawa ma zai makarkata don saboda ban saba ba, j'ai pas l'habitude. Ko da yaushe da Hausa nake yi. Kuma dama ɗabi'a ce, idan mutum bai saba abu ba, a karon farko zai ji me yake da suna wahala kaɗan a wajen yi. Kuma conférence kin na rubuta ta en arabe ne, tunda ni franco-arabe na yi. Tun lokacin da na taso ni na hi basé a bisa kan arabe. Wajen français ina un peu faible. An gane da kyau ko? To kuma kasancewar wanda za mu yi conférence a wajen su akwai wanda su kuma ba su iya larabci ba. To shi yasa sai na yi traduire kin shi en français. Shi yasa akwai cadeau da na biyo muku da shi, wanda mun rubuta shi, mun yi imprimer shi. Bayan conférence za a raba. A cikin su akwai invocation, wanda invocation kin mun rubuta su da arabe da français. Ko baka iya arabe ba, kana iya apprendre kin su da français, insha Allah. Kenan point na farko shine conseils généraux spéciaux, kaman wasu nasihohi wanda su kowa yana buƙatan su, ba sai candidat ba, ko wanda ba candidat ba yana buƙatar wannan conseil kin. A ƙarƙashin wannan akwai point guda biyar. Na farko shine soyez sérieux, évitez les distractions qui vous font perdre du temps et les mauvaises fréquentations. Shine ku kasance masu ƙoƙari, ku nisanci abin da zai ɗauke muku hankali, sannan da munayen abokai wanda ba za su taimaka muku ba a wajen karatu. A cikin komai ana so mutum ya kasance mai ƙoƙari. Hatta a ibada, aljanna ma ba za ka same ta ba sai ka yi ƙoƙari, balantana abin da yake na duniya. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: "Walladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana." Wanda suka yi ƙoƙari za mu taimaka musu. Kenan alƙawali ne na Allah, in dai har kai ƙoƙari a cikin abu, to Allah zai taimaka maka akan shi. Akwai ɗaya daga cikin poète na Arab yake cewa: "Aljiddu yudni kulla amrin shasi'i, wal jiddu yaftahu kulla babin mughlaqi." Wanda har waƙe shi nake yi: "Aljiddu yudni kulla amrin shasi'in, wal jiddu yaftahu kulla babin mughlaqi." Ƙoƙari yana kusanto da abin da yake nesa. Ƙoƙari yana buɗe ƙofar da take liƙe, porte kin da take liƙe. In ka yi ƙoƙari, an gane da kyau ko, za ta buɗe. Abin da yake nesa, in ka yi ƙoƙari za ka yi kusanto da shi. Ma'ana dai mu kasance masu ƙoƙari, masu nisantar abin da zai shagaltar da mu daga karatunmu. Na biyu shine deux, maintenez vos prières et récitez constamment le Coran, car votre foi en Allah et votre obéissance à lui sont le fondement de votre réussite. Domin mu musulmai ne, nous sommes des musulmans. Kenan duk abin da za mu yi, za mu sa addini mu a ciki. Kenan ka kula da sallah, ka kula da sallah, karatun Qur'ani, biyayya ga Allah. Biyayya ga Allah tana sa Allah ya biya maka bukatanka. Ya zo a hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Inna ruhal qudus qad nafatha fi ru'i annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila ajalaha wa tastaw'iba rizqaha." Manzo Allah ya ce mala'ika Jibril ya mini révélé akan cewa babu wani mutum da zai mutu face rayuwar da Allah ya kaddara, in 20 ans Allah ya kaddara ko combien d'années Allah ya kaddara, sai ya yi shi. Kuma sannan ba zai mutu ba sai ya samu abin da Allah ya kaddara zai samu. Sai manzo Allah ya ce: "Fattaqullaha wa ajmilu fi talabi." Ku ji tsoron Allah, abin da kuke nema to ku neme sa ta hanyar da ta dace, ba ta hanyar da take ta haramun ba, ba ta hanyar tricherie ba, ba ta hanyar me yake da suna corruption ba. Ku neme shi ta hanyar da ta dace. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Wala yaj'alanna ahadukum istibta'a ar-rizqi, wala yahmilanna ahadukum istibta'a ar-rizqi an yatlubahu fi ma'siyatin, fa inna ma 'inda Allah la yunalu illa bi ta'ati." Kada dan baka samu wani abu ba, ka je ka yi ƙoƙari duk hanyar da kai za ka same shi, ka same shi, hanyar ta haram ko kuma hanya ta halal. A'a, ka bi dai hanyar da ta dace.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana samun abin da ake so a wajen Allah ta hanyar biyayya a gare sa. Kenan mu kula da sallah, mu kula da karatun Qur'ani, mu kula da sadaka, duka wannan hanyoyi ne wanda za su taimaka mana a wajen réussite. Idan aka ce ibada, kana son bac, yanzu sai ka zo ka tashi da dare ka yi ƙiyamun laili. Bayan ka ƙare ƙiyamun laili, sai ka ɗaga hannu ka ce, "Ya Allah, dan wannan sallar da na yi, ya Allah ka bani sa'a a bac." Kin ga wani almajiri akan hanya, sai ki ɗauki 1000 francs ki ba wannan almajirin, sai ki ce, "Ya Allah, dan wannan sadakar da na yi, ya Allah ka bani bac." Wata rana lundi, jeudi ki yi azumi, duk in kin zo shan ruwa sai ki ɗaga hannu ki ce, "Ya Allah, dan wannan azumin da na yi, ka bani bac, ka bani sa'a." Ba sai bac ba, duk abin da kake nema. Wannan shi ake ce ma at-tawassul, shi ake ce ma at-tawassul. Me at-tawassul? Shine kamun kafa. Kai ibada sai ka ce, "Dan wannan ibadar Allah kai mini kaza." Amma akwai wani kuskure da masu son bac suke yi, shine sai mutum ya ce, "In na samu bac sai na yi azumi guda uku, in na samu bac sai na yi sadaka da 10 000." An gane da kyau ko? Wannan shi ake ce ma annazir da Larabci. Wannan bai halatta ba. An gane da kyau ko? Bai halatta ba ka ce in Allah ya bani bac sai na yi azumi, amma kuma in kai alkawalin sai ka cika shi. Malamai suka ce ko baka ma samu bac kin ba sai ka yi abun. Ana gane da kyau? In na samu bac sai na yi azumi trois jours successifs. To ko ka ci chou, an gane cin chou ko? Ko ka yi échoué, wannan azumin sai ka yi shi. Domin ko Allah bai baka bac ba, ya yi maka wasu ni'imomi daban-daban. Allah bai baki bac ba, amma ya baki santé. Allah bai baki bac ba, amma ya baki cerveau. Allah bai baki bac ba, ya baki kaza. To ko dalilin wannan ba za ki ma Allah wannan ibadar ba? Kenan ba a son annazar, amma in kai sai ka biya shi. Ana ganewa da kyau ko? Man nazara an yuti Allah falyuti'hu. Sannan a wani hadisi manzo Allah ke cewa an-nazru innama yustakhraju bihi min al-bakhil. Mai ruwa, avare shine yake yin wannan abun. Ka ce wai sai Allah ya maka sannan zaka mishi, a'a. Ka yi sannan ka roki Allah ya maka. Ana gane da kyau ko? Wannan da yawa daga cikin candidats suna wannan kuskuren. Point mu na gaba trois shine veillez à satisfaire vos parents. Peut-être leurs prières seront-elles exaucées. Ku kasance masu biyayya ga iyayenku, domin addu'arsu karɓaɓɓa ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa thalathu da'awatin mustajabatun, ko kuma thalathu da'awatin la turad. Akwai invocation guda uku wanda Allah baya mayar da su in aka yi. Daga ciki sai manzon Allah ya ce du'aul walidu li waladi, shine addu'ar ma'aifi ko addu'ar ma'aifiya ga ɗanta. In akwai lokacin da ya fi dacewa a ce kana yawan respecting parents kinka, kana kyautata musu, kana yi musu abin da suke so, ba kamar irin wannan lokaci. Ku kyautata musu. In kayan baba ba kai ke wanke su ba, yanzu ka ce a bari kai zaka wanke. In baka saba yi ma baba repasser ba, yanzu i repasser ka ka baba gashi, ka Allah ya maka albarka, kai baka na Allah da ya baka shi. Allah gane da kyau ko? Wannan invocation kin tasu Allah yana karbanta. Kenan yana daga cikin hanyoyi kenan mu kyautata ma iyayenmu. Na gaba shine quatre, fixez-vous comme objectif la réussite à vos examens. Étudiez avec amour et conviction et souvenez-vous que la réussite est essentielle pour être utile et utile. Ma'anan wannan shine ya kasance but kinka shine ka samu examen. Akwai abin da ban ƙara ba a nan, ba zan iya kawo shi da Faransai ba. Shine bayan ka sa but kinka shine ka samu examen, ka yi réussir. Sannan ya kasance kuma but kinka na biyu, don me yasa kake so ka yi réussir? Shi ma wannan but kin ana son shi. But kinka ka yi réussir, sannan kuma don me yasa kake so ka yi réussir? Shi ma wannan abu ne wanda yake taimakawa a wajen samun nasara. Idan ka sa akan ka but kina in samu bac dan in je université, in zamanto ingénieur, in samu aikin da zan taimaka ma iyayena. Dalilin wannan intention kin naka, dan Allah ya san kana da intention mai alkhairi, dalilin wannan sai Allah ya baka me? Allah ya baka sa'a.
Kinan intention mai kyau a wajen karatu, dalilinta Allah yana baka sa'a. Ban san ko ana gane da kyau ba. Kinan mu sa intention mai kyau, ina so in samu bac, ina so in yi réussir dan saboda but kaza, dan saboda in taimaka ma parent kina, dan in samu aikin da zan taimaka ma ƙasata, dan in samu, dan ta hanyar wannan aikin da zan samu zan taimaka ma addini, ainsi de suite. Wannan shine kenan. Na gaba, cinq shine implorez l'aide d'Allah et ne vous sentez pas impuissant. Invoquez-le espérant qu'il vous accordera la réussite. Ko da yaushe ita addu'a, ko da yaushe ana so a yi ta. Ko da yaushe addu'a ake so a yi ta. Kuma ita addu'a ibada ne. Wai ba sai in ka ga dama ba ne kai invocation. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Ud'uni astajib lakum." Ku roƙe ni, zan karɓa muku. A ƙarshe za mu kawo invocation daga cikin invocation kin da mutum zai yi a wajen examen kamar da na faɗa muku. Sai mu zo deuxième point, shine conseil de révision. 1. Essayez de planifier vos révisions au moment de la journée où vous êtes le plus dynamique. Wajen révision yana da kyau ka zaɓi lokacin da ka yi nishaɗi, lokacin da ka yi jin natsuwa. Akwai lokacin da mutum baya jin natsuwa. To lokacin da ka yi jin natsuwa, lokacin ya yi dacewa ka yi ka me da suna kai révision. Musamman bayan sallar asuba, amma ko shi in ka kwanta da wuri, domin in ba kwanta da wuri ba, in ka tashi da asuba an gaje za ka riƙa yi. Amma in ka kwanta da wuri ka tashi da asuba, to wannan zai taimaka sosai. Ba ma a wajen karatu ba, hatta a wajen commerce, mutum ya riƙa tashi, to ya riƙa tashi da wuri yana taimakawa a wajen wannan. Ya zo daga cikin addu'o'in manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, "Allahumma barik li ummati fi bukuriha." Ya Allah, ka sanya ma al'ummata albarka a cikin sammakonta. Malamai suka ce dalilin wannan hadisin, duk wanda yake tashi tun da sassafe da asuba baya komawa kwana, yana yin wani abu na duniya, to Allah zai taimaka masa a ciki. Bayan sallar asuba kana révision, wallahi zaka ga révision kin ya shiga yanda ya kamata, sai da révision kin da zaka yi da dare ko révision kin da zaka yi da rana, domin lokacin asuba lokaci ne mai albarka. Na gaba shine deux, donnez la priorité aux examens qui représentent le pourcentage le plus élevé des notes par matière. In scientifique ne, wace matière ce ta fi kowace note da yawa? A philosophie ko?
Math PC.
A scientifique na ce ko? A scientifique et math PC ko? A math SVT. Yawa, to su ya kamata kai ba zai math PC ko?
Math SVT.
Kun san ni zo ni masa al'amarin naku ga yayi.
Math PC.
Math PC, SVT. To su ya kamata kai mi? Su ya kamata kai ba zai akan su, domin sun yi note da yawa. In kuma littéraire ne kai fa, menene?
Philosophie.
Philosophie ko? Me yake da suna rikici da Faransai. Ko san me yasa nace rikici? Philosophie rikici ne kawai ke a ciki. Ina faɗa muku wannan ni ma, me yake da suna littéraire ne. A kai ina sara da mutum sama kenan. Jayyid, to essentiel dai, wanga matière kin da suke da note plus élevée su ya kamata kai ba sai a kansu. Ana gane da kyau ko? Kenan wannan suna daga cikin conseil na révision. Trois, faites des pauses régulières pour rafraîchir votre esprit. Kada kasance kullum révision, kullum révision, kullum saman cahier, sun kullum saman cahier. Abinci ake ci saman cahier. Me ake yi saman cahier? In ma wanka zai yi, akwai wanda ma sai ya dafa wata feuille, ya yi plastifiyan wata formule. In wanka yake ma yana riƙe da ita yana kallo. Wannan matsala ne. Irin wannan yana iya ja ma mutum hauka. Ni na ga wani neveu kina wanda ya haukace da ya samu taɓin hankali dalilin wannan. Lokacin yana terminale, yaushe karatu yake yi. Wallahi ya samu bac kin avec mention, na manta mention mice ce, bien ce ko bien ce ko excellent ce. Na manta, amma har da mention ya samu. Amma wallahi zancen da nake muku, bai iya yi continuer karatun shi ba a université. Dan saboda kwakwalwan ta gaji, ba ba ta haƙƙinta ba. Manzo Allah yake cewa, "Inna li nafsika alayka haqqan."
Rayuwarka ita ma tana da haƙƙi a kanka. Kinan repos kin nan da za ka yi haƙƙi ne akan rayuwarka, ita ma ka ba ta ɗan haƙƙinta. Shi yasa ni yana daga cikin tun ina élève, in dai révision nake yi, to da salula ta kusa. In na gaji na gaji, sai in ɗauki salula in ɗan shiga, in ba ni dai jeu, tun tashi na ba ni jeu, amma WhatsApp wannan ina yi. In shiga WhatsApp, in shiga Facebook, in ɗan abin ga, in ɗan huta kaɗan, sai in koma. Amma kaga wasu liƙe ma salula suke gaba ɗaya ko? To kun ga wannan ba idée bace, sai in dai ka san kuma in ka buɗe salulan baka iya tsaidawa sai ka abin ga. Ma'ana baka iya contrôler kanka. Kun san akwai wanda bai iya contrôler kanshi ba. In ka san baka iya contrôler kanka, to ka tsaida connexion, shi ya alkhairi. A taƙaice dai ana son hutawa. Rai yana son hutu. Kenan mu kasance muna repos a wajen révision. 4. Utilisez diverses méthodes de révision, notamment des livres, des guides audio et des vidéos récapitulatives en ligne. Kaman révision shi ma yana da kyau ka riƙa canzawa. Akwai leçon kin da zaka iya sauraron ta hanyar audio. Imma mai shi ne ke cours sai ka yi enregistrer. Amma kun ga yanzu wasu ganin suke ma in mutum na enregistrer cours ba ƙauye ne. Ƙyale su ta ce ma kai ba ƙauye ne. Ita yi kai ka san abin da kake yi. Ko kuma ka yi télécharger wata video wadda take da alaƙa da matière kin da kake. Misali physique chimie, akwai da video wanda ake expliquer physique, akwai da video wanda ake expliquer SVT. To ka riƙa ɗauko wannan bidiyon ka riƙa kallo da sauransu. Duka yana ɗaya daga cikin kana kallo kamar kana révision ne. Kenan canza méthode na révision shi ma yana taimakawa a wajen révision mai kyau. 5. Mettez en évidence les points importants dans votre cahier de révision. Shi ake ce, shi muke cewa talkhis. Kaman a kowace leçon ya kasance akwai des points importants wanda za ka yi, za ka rubuta a wani wuri. Amma ya kasance kana da wani cahier wanda shi wannan cahier na résumé cours ne. Ko ya kasance kana da wata feuille wadda wannan feuille kin kawai na révision cours ne. Révision cours yana da muhimmanci shi ma. Yana taimakawa sosai. 6. Demandez à votre famille et vos amis de vous aider à tester vos connaissances dans chaque matière. Shi ma wannan yana da muhimmanci sosai. Ka yi bûchon wata leçon, sai ka ba abokin ka ya diba ma. Ko kuma wata matière kamar ta wata formule da kake ganin ka iya, sai ka ce abokinka ya kawo maka exemple na wata formule da za ka iya résoudre, ko abin da ya kama da haka. Ma'ana dai ya kasance in kana révision akwai lokacin da kana da abokai wanda suke kama maka a wajen révision. Sai 7. Répondez aux examens passés pour vous habituer aux questions et au timing des réponses. Kenan les épreuves wanda aka yi na les années passées, ka riƙa ɗauko su kana essayer mi, kana essayer résoudre kinsu. Shi ma yana da muhimmanci, tunda des fois les mêmes questions da suka kawo a wata année su suke mi, su suke ƙara kawowa. Wannan ba ma sai na gaya muku ba ko? Na'am. Wannan shine kenan deuxième point ko conseil de révision. Sai mu zo troisième point. Conseils spéciaux pour la veille de l'examen. Conseil na musamman a daren examen. Gobe examen. To da dare akwai wasu abubuwa da ya kamata ka yi. Daga cikin conseil kin 1, préparez votre matière et assurez-vous qu'il est en bon état. Misali, les bics, les règles, trousse da sauransu. Da in kuma scientifique ne, me za a ce musu, calculatrice ko? Ka duba ka gani tana aiki da kyau. Bic ka zo sai ka fara, sai ka zo ka fara kuma bic ya kiya, a'a. Kama kawo bic ɗa biyar, in wanga ya kiya akwai guda. Ana gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Kenan da dare ka yi ƙoƙari duk abin da kake da besoin a salle d'examen, ka yi ƙoƙari ka yi assurer kin cewa suna nan kuma lahiya lau suke. Deux, vérifiez le calendrier des examens bien à l'avance et révisez d'abord l'examen. Wannan kun shi ma c'est très dangereux.
Akwai wanda zai tashi sai ya aza kai yau maths AF ne za a yi, ko da yake zuwa sai a kawo mishi épreuve na PC. Ana gane da kyau ko? Ça peut arriver. Kuma des fois centre kin examen kin ku nesa ne. Misali wanda yake route Tillabéri, an gane da kyau ko, aka kai shi aéroport. Kun ga su gaba ɗaya ne suke tahiya. Abin da ya san za su yi wannan journée zai tai da document dan révision. To yanzu shi ya tashi da PC ne za a yi, ya ɗauki kayan PC ya tahi, yana zuwa kuma sai isko mi za a yi? A maths za a yi. Ko su wannan ba su da matsala, mu ne ke da matsala littéraire, wanda kai kana da buƙatan bishin ko? To ya aza anglais za a yi, ashe philosophie za a yi, kuma ya baro ɗan livre kin shi na résumé a gida. Kun ga akwai matsala. Kenan shi yasa yana da kyau ko da yaushe ka yi assurer kin calendrier kin haka nan ne. Yau ga abin da za mu yi, tabbata haka ne. Kenan tun da dare kamata ka yi assurer wannan. Trois, soyez patient et constant. Et comme c'est merveilleux lorsque cela est associé à une prière dans laquelle vous demandez à Allah de l'aide et des conseils. Ana gane da kyau ko? Yana da kyau a wannan daren na veille kin examen ka tashi kai sallar dare, ko baka saba yi ba a ran nan ka yi. Ana gane da kyau ko? Akwai wanda ba su yi. To a ran nan dai ka yi dan Allah, ba ma sai mun ce ma dan Allah ba ko? Kenan ka tashi kai sallah, in baka haddace sura mai yawa ba, ita répéter kul huwallahu. Ka samu une heure kana sallah, kai ta répéter kul huwallahu. Dernier raka'at cikin sujud, sai ka roki Allah da kowace irin langue. Allah yana jin kowace langue, in Faransai, in Arab, in Hausa, in Zarma kai duka yayi, Allah yana ji. A cikin sujud ka roki Allah, Allah ya baka sa'a. Wannan duka yana daga cikin abin da zai iya taimakawa. Na gaba shine quatre. Vous devriez vous coucher tôt. An gane da kyau ko? Kenan veille kin examen yana da kyau kai kwana da wuri. Dan kada a zo a cikin sallar examen kana engagé ko? Wannan shine kenan. Ko kuma ka rasa natsuwa dan saboda kwana ya maka yawa. Na gaba, sachez que la tricherie est interdite. Le prophète, paix et bénédiction d'Allah sur lui, a dit : quiconque triche n'est pas des nôtres. Wannan shi ma hadisin kowa ya haddace shi. Tricherie yana daga cikin abin da yake bai halatta ba a musulunci. Idan kai tricherie, ta hanyar tricherie ka samu diplôme, to duk aikin da za ka yi da wannan diplôme kin haram kake ci. Ana gane da kyau ko? Shine matsalan tricherie a wajen diplôme. Ka samu bac da tricherie, ka je an ɗauke ka sous-officier, da bac kin aka ɗauke ka sous-officier, to duk abin da kake samu ta hanyar haram kake samun shi. Sai idan ka tuba tawbatan nasuha, wannan kuma mai yiwuwa Allah madaukakin sarki ya gafarta maka. Kenan dai wannan su ne daga cikin conseil. Ka a zo yayi déchargé. Na'am. Sai ina tsammanin quatrième point ne ko? Conseils spéciaux pour le matin de l'examen. Wancan veille kin examen ne ko? Yanzu matin kin examen. Un, commencez votre journée d'examen par la prière du Fajr pour dynamiser votre esprit et remonter votre moral. Kenan da sahe, sahiyar jour kin examen, ka fara da sallan asuba. Sallan asuba tana da muhimmanci ga musulmi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Man salla al-fajr fi jama'a fa huwa fi dhimmatillah." Duk wanda ya sallar asuba a cikin jam'i, to a wannan jour kin zai kasance a cikin kulawar Allah madaukakin sarki. Kenan mai yiwa dalilin wannan sallar asuban Allah madaukakin sarki ya baka sa'a examen kin da zaka yi. Kenan kada ka bari la prière du fajr ta jour kin examen ta wuce ka. Deux, récitez quelques versets du Saint-Coran et augmentez vos supplications et vos demandes de pardon. A wannan jour kin da sahen bayan sallar asuba, si possible, Ka ɗauki Qur'ani ka karanta quelques versets. Ka karanta quelques versets, bayan ka yi karatun ka daga hannu ka ce, ya Allah, dan wannan karatun Qur'anin da na yi, Allah ka yi mi, Allah ka bani sa'a. Na gaba shine trois. Implorez l'aide d'Allah et ayez confiance en vous-même. 4. Prenez un petit déjeuner léger avec un verre de jus de fruits. Wannan ai Turawa ne ko? Na'am. Kenan da safe yana da kyau kai kari kamin ka je. Kada ka je kana jin yunwa. Ka matsu ka kare idan saboda ka je ka ci abinci. A'a. Ka yi ƙoƙari ka yi kari ka samu cikin ka ya ɗau wani abu. Amma kuma kada ka cika ciki sosai. Ka zo kana exam, kana rubutu kana gajiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma mala abnu adama wi'aan sharran min batnin. Mutum bai taba cika wani abu da ya kai sharrin ciki ba. Domin shi ciki in ya cika sai mutum ya kasance paresseux. In kun babu komi a ciki shi ma matsala ne. Ya ake so mutum ya daidaita. Ka ci abinci ɗan kaɗan wanda ba zai yi déranger ka ba, yunwa ba za ta yi déranger ka ba a lokacin examen. Sai mu zo a cinquième point ko kuma quatrième point, shine conseils spéciaux pendant l'examen. Yanzu ka zo centre kin examen, ka zo salle kin examen. To, za a fara examen. 1. Dites Bismillah avant de commencer, car dire Bismillah apporte des bénédictions et demande l'aide d'Allah. Et c'est l'une des raisons du succès. Kamin ka fara ka ce Bismillah. Manzo Allah ya zo a hadisi, kullu amrin dhi balin lam yubda fihi bi bismillah fa huwa abtarun. Duk abin da yake da muhimmanci in ba a fara shi da bismillah ba to bai yin albarka. Ana gane da kyau ko? In dai kai musulmi ne, duk abin da za ka yi ƙoƙari ka ce bismillah, au nom d'Allah. Zan farawa da mi? Da sunan Allah. Kenan ya Allah, ina roƙonka ka taimaka mini, ka bani sa'a cikin wannan abin da zan yi. Deux, avant de commencer à répondre à une question, lisez toutes les questions du test. Kenan a kamin ka fara a résoudre kin épreuve kin, ka karanta test kin gaba ɗai. Ma'ana épreuve kin ka karanta shi gaba ɗai. Shi ma wannan zai taimaka don saboda za ka san wace réponse ya kamata ka fara. Domin wadda ka yi iyawa ita ya kamata ka fara. Don ko da lokaci ya yi, ka dai san a question kin da kake da certitude akan ta, ka yi répondre kinta. Kenan wannan ba zai iya zamantowa matsala mai girma ba a gare ka. Deux, ko kuma trois, assurez-vous du nombre de questions auxquelles vous devez répondre. Akwai test kin da ake baka choix parmi les 10 questions ko kuma trois ko kuma quatre questions, kai répondre kin trois questions ko deux questions. To ka tabbatar deux questions kin ne kai répondre. Ana ganewa da kyau ko? Wannan shi ma yana da kyau sosai. Quatre, commencez, wannan mun kawo shi a can, shine commencez par résoudre les questions les plus faciles qui vous semblent les plus réussies. Les plus réussies. Cela vous rassurera et vous fera gagner du temps. 5. Prenez votre temps pour répondre, car le prophète, paix et salut sur lui, a dit, la délibération vient de Dieu, c'est-à-dire vient d'Allah, et la précipitation vient de Satan. Wannan shi ma hadisi ne, manzo Allah yake cewa at-ta'anni min Allah wal ajala min ash-shaytan. Ma'ana da kaga kana sauri sauri a cikin abu, to shaytan ne yake tura ka. Amma da kaga kana sannu sannu a cikin abu, to wannan yana daga cikin abin da yake nuna Allah yana tare da kai. Ma'ana wannan yana nuna dai importance cikin mutum a wajen examen ya aje hankalinsa ya yi sannu sannu. Wannan zai taimakawa a wajen a répondre yadda ya kamata. 6. Relisez attentivement votre copie.
Pour vous assurer d'avoir répondu à toutes les questions. Bayan ka ƙare, ka karanta copie kinka, duka question kin da aka nema ka yi répondre, ka yi répondre. In ka ba da amsar question kin gaba ɗai, a wannan lokacin sai ka je ka kai a wannan feuille kin taka. 7. Une fois votre copie soumise pour chaque matière, préparez-vous immédiatement pour l'examen suivant. Da ka ba da copie kinka ta examen, yanzu abin da ake so kai tsaye ka diba wace matière ce ke a gaba, sai ka je ka fara révision. Shi ma révision kin nan kamin a shiga salle d'examen yana da muhimmanci. Ko da ba da yawa ba ne, kaɗan dai diddiba, mai yiwa abin da ka diba na ƙarshe shine za a kawo. To kuma wannan yana taimakawa sosai. Amma akwai wani point mai muhimmanci, shine yana daga cikin kuskure a huto daga salle d'examen a zo ana gardaman réponse cikin wata question. Ana gane da kyau ko? Wannan zai kawo maka matsala in baka yi anniya ba. In kana da tension ma kana iya faɗuwa. Shi yasa da ka kare examen kinka, kada ma ka saurari wani da ke faɗin kai question ka zaga hanyar réponse take, a'a, tahi je ka shirya ma examen na gaba. Ana gane da kyau ko? Wannan yana da muhimmanci. Sai 8. Méfiez-vous de relire ce que vous avez écrit ou de discuter des réponses avec d'autres. Car méfiez-vous de relire ce que vous avez écrit ou de discuter des réponses avec d'autres, car le sujet est terminé. Et le relire et le discuter pourrait avoir un effet psychologique décourageant sur vous. Shine wanda muka faɗi yanzu da Hausa. Sai 9. Concentrez vos pensées et votre énergie sur l'examen à venir et essayez de rattraper les points manqués si possible. Wannan kenan su ne abubuwan da ya kamata mutum ya kula da su pendant l'examen. Su ne conseil kinmu lokacin da ake examen. Ka yi sannu-sannu, ka fara da bismillah, ka tabbatar da question kin da aka nema ka yi répondre kinsu. Sai mu zo ga cinquième point, supplication pour faciliter l'examen. Wanga wasu invocation ne da mutum zai riƙa yi a wurare daban-daban wanda za su taimaka mai sosai. Na farko shine lors de la préparation à l'examen. Invocation kin da mutum ya kamata ya yi lokacin da yake shirin examen. Ita wannan invocation a kowane lokaci ake yin ta. Tous les temps. Kowane lokaci ka ta répétanta, ya kasance ma kaman shine wuridinka. Duk lokacin da baka komi kawai ta répétan wannan invocation. Ya Hayyu ya Qayyum, bi rahmatika astaghithu, aslih li sha'ni kullah, wa la takilni ila nafsi tarfata ainin. Wannan invocation kin asalinta Aisha ce, Fatima take cikin damuwa. Sai manzon Allah ya ce mata, ki yawaita faɗin wannan addu'ar, ya Hayyu ya Qayyum, bi rahmatika astaghithu, aslih li sha'ni kulla, wa la takilni ila nafsi tarfata ainin. Ina wannan invocation kin, ku yi ƙoƙari ku yi bishanta, ku yawaita répétanta, tana taimakawa sosai. Ba ma examen ba, duk matsalan da kake ciki, in kana yawan répétan wannan invocation, wallahi in dai ka yi imani, za ka gani Allah ya kawo maka mahuta, ya kawo maka solution a cikin matsalanka. Ya Hayyu ya Qayyum, bi rahmatika astaghithu, aslih li sha'ni kullah, wa la takilni ila nafsi tarfata ainin. Sai supplication pour la veille de l'examen. A veille kin examen akwai supplication kin da ya kamata ka yi répéter. Shine, Allahumma ja'al aqibata amri fil imtihani fawzan wa nuran wa surura. Kun gani, courte invocation ce, ba ta da tsawo sosai. Allahumma ja'al aqibata amri fil imtihani fawzan wa nuran wa surura. Ma'ananta, ya Allah ka sa ƙarshen examen in kasance daga cikin wanda za su kasance sun yi réussir, daga cikin waɗanda za su yi farin ciki, ba waɗanda za su yi baƙin ciki ba.
Shine Allahumma ja'al aqibata amri fil imtihani fawzan wa nuran wa surura. Sai l'invocation lors de la réception du sujet d'examen. Lokacin da za a baku, za a yi distribution, me yake da suna, épreuve. Lokacin da aka baka, yana da kyau kamin ka buɗa ka karanta wannan invocation. Shine Rabbi shrah li sadri, a'a, ina ji na yi sauté yau, na yi sauté ne, mais c'est bon. Kenan lokacin da zaka amsa épreuve, si possible kai répéter wannan invocation: Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kana ma iya ka tsaya Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, kai répéter wannan invocation kamin ka buɗe épreuve. Za ku ga in kuka lura, mafi yawancin masu conférence na musulunci idan za su farawa, ni ma a d'habitude ina yin wannan, ban san yau ko na yi shi ba ma. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Invocation ce da ake yi duk lokacin da za a fuskantar wani épreuve. Idan za ka yi conférence, kamar wani épreuve ne ke gabanka kenan, shi yasa ko les conférenciers suna yin wannan invocation kin lokacin da su fara conférence. To kai ma lokacin da aka baka épreuve kin, kamin ka buɗa ka karanta, sai ka ce Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Sai invocation à l'entrée de la salle d'examen, ita ce na yi sauté. Lokacin da zaka shiga salle d'examen, shi ma ga invocation kin da si possible zaka yi: Allahumma la hawla li wala quwwata illa bik, fa khudh bi yadi ya rabbal alamin, wa waffiqni wahdini wa tawallani ya akramal akramin. Na manta dan na jima ban shiga salle d'examen ba, an gane ko? Amma ku yanzu ya kamata si possible ku yi bishanta. Allahumma innahu la hawla li wala quwwata illa bik. Ya Allah, bani da ƙarfi, bani da dubara. Fa khudh bi yadi ya rabbal alamin, ka kama hannuna ya ubangijin halittu, wa waffiqni, ka datar da ni, wahdini, ka shiryar da ni, wa tawallani, ka kasance mai taimaka mini, ya akramal akramin, ya kai mai girman masu girma. Wannan invocation tana da muhimmanci à l'entrée de la salle d'examen. Sai invocation pendant les examens, ma'ana kana cikin examen kin, si possible kana iya kai répéter wannan invocation: Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna iza shi'ta sahla. Wannan invocation musamman lokacin da kaman wata réponse ta rikice maka, ana gane da kyau ko? Ita wannan invocation dama ana yin ta ne lokacin da aka shiga a cikin wani tsanani, kaman ka manta wata formule ko ka manta wata leçon. To irin wannan lokacin sai ka répéter wannan invocation. Mai yiwa Allah maɗaukakin sarki ya tuna maka da wannan invocation, da wannan abin da ka manta. Shine Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna iza shi'ta sahla. Ma'anan shi, ya Allah, babu abin da yake da sauƙi sai abin da ka sauƙaƙar da shi, kuma kai kake sanya a damuwa a lokacin da ka so sauƙi. Ma'ana idan ka so sauƙi, ko da mutum yana cikin damuwa, to zai samu sauƙin. Sai a supplication lorsque vous oubliez des informations, lokacin da kuka manta wani abu na wata leçon ko abin da ya kama da haka. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Da ita da waccan wadda muka gayi duk kusan aikin su guda. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Sai en donnant l'épreuve, supplication en donnant l'épreuve. Lokacin da ka kare zaka ba da épreuve kin, sai ka ce Allahumma khtim bis salihin a'malana, Allahumma khtim bis salihati a'malana waj'al aqibata amrina khairan ya rabbal alamin. Lokacin da zaka ba da épreuve kin, zaka ba da copie kin ta épreuve, sai ka faɗi wannan: Allahumma khtim bis salihati a'malana waj'al aqibata amrina khairan ya rabbal alamin. Ma'ana Ya Allah, ka sanya ƙarshen wannan épreuve kin ya kasance alkhairi a gare ni. Shine ma'anan wannan. Sai a dernière invocation da muka kawo anan shine à la sortie de l'examen, lokacin da za a huta ko za ka huta daga salle kin examen. Kenan kana iya kai répéter wannan invocation: Allahumma inni fa'altu kulla ma astati'u. Ya Allah, na yi dukkanin abin da nake iyawa. Wa anta waliyu tawfiq wa sadad, kuma kai ne mai datarwa, ma'ana kai ne mai bada chance, kai ne mai bada, me yake da suna, sa'a. Kina Allahumma inni fa'altu kulla ma astati'u wa anta waliyu tawfiq wa sadad. Sai ka bada épreuve kin, ko kuma lokacin huta ne, ko lokacin da ka huto, shikenan sai ka je kuma ka shiga abin da yake gaba. Wannan shine abin da na yi préparé da Larabci, kuma na yi traduire shi da Faransai. Sai cinquième point wanda shi ban kawo shi ba a cikin, me yake da suna, thème kin, shine conseil après les, me yake da suna, après les résultats. Yawwa, bayan huɗu résultat nan ne matsalar take.
Choix de filière.
Yawwa, a ba choix de filière, mu wannan essentiel dai mu dai ka samu bac, in ka samu can in kana so, wai ya ce choix de filière ko mu dai burin mu ka samu examen kin. In kana so ka zaɓi filière ta noma, in kana so ka zaɓi filière ta, in akwai ma ta faskare, in kana so ka zaɓa, ba dai ka samu bac kin ba.
Il faut souhaiter la chance.
Yawwa, na'am. To, lokacin da aka huɗu résultat, nan ne karisa take, nan ne matsaloli suke. Kuma matsaloli ba wai sai wanda bai samu bac kin ba, hatta ma wanda suka samu su ma suna fama da matsaloli. An hudo résultat, yanzu Allah ya sa kana daga cikin wanda suke réussir. Me ya kamata ka yi? Veillée za ka yi ka kirawo 'yan mata da samari, ko kuma moto za ka ɗauka ka yi ta tada wa mutane kura? Me ya kamata ka yi? Me ya kamata ka yi? Ashukur, tu remercies Allah, shi ne abin da ya kamata ka yi. To me ake ce ma remerciement? Me ake ce ma ashukur? Me ake ce ma godiya? Malamai suka ce ashukru ala al-ata'i alla ta'si bihi man a'taka. Abin da ake ce ma godiya shine idan Allah ya baka abu, wannan abun kada ka sanya shi ya zamanto dalilin saɓon Allah. Allah ya baka sa'a, to abin da ya kamata ka gode ma Allah, ka yi biyayya ga Allah. Farkon abin da ya kamata ka yi, si possible, ka faɗi ka yi sujada, shi ake ce ma sujudu shukur. Bayan wannan kuma ya kasance inda wani abu wanda za ka yi don ƙarin godiya ga Allah na wata ibada, shi ma yana da kyau ka yi, imma wata sadaka ko wani azumi, domin Allah ya ce la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. In kuka gode mini lokacin da na yi muku wata ni'ima, zan ƙara muku. Lokacin da Allah ya baka bac, bac kin ba shi kadai bane abin da kake so, domin ka samu bac baka samu aiki ba, bai yi amfanin da ya kamata ba. Kenan a gaba ma kana son Allah ya ƙara maka wani, me yake da suna, wani bonheur, wata ni'ima. Kenan in ka gode ma Allah, ka yi remercier Allah yanda ya kamata, sai ka ga bayan bac kin kuma Allah ya ƙara maka da wani abu. Imma ka samu bourse wani wuri, ko kuma ka samu dai wani abu dai wanda ya dace, wanda yake zai amfane ka a duniya da kuma lahira. Sannan kuma ka sa a kanka ba ƙarfinka bane ko dubarar ka ya baka. Wane ne ya baka? Allah ne ya baka. Domin ka ce la haula lana wala quwwata illa billah. Bayan wannan sai wanda ba su samu ba. Da farko dai, dangane da abin da ya shahi addu'a, yana da kyau ku san da cewa alkawali ne Allah ya yi, duk wanda ya roƙe sa zai karɓa masa. Amma karɓawar ta bambanta. Duk wanda ya invoquer Allah, Allah zai karɓa mishi. Amma sai dai sorte kin Allah ya karɓi addu'an ya sha bamban.
A hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma min muslimin yad'u bi da'watin laysa fiha ithmun wala qati'ata rahimin illa istajaba Allah illa a'tahu Allah ihda thalathatin. Duk wanda yayi invoking Allah, ya roki Allah, kuma ya kasance invocation kin babu zunubi a ciki, babu laihi a ciki, invocation ce ka roki abin da yake alkhairi ne ba sharri ba, to Allah zai karɓa maka ta hanyar abubuwa guda uku. Sai manzon Allah ya ce, imma an yastajiba lahu da'watahu, imma Allah ya baka abin da ka roka. Ka ce ya Allah ka bani bac, sai Allah ya baka bac kin. Deuxième sorte shine imma an yubaddilahu ma huwa khairu minhu, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma ka roƙi Allah ya baka bac, sai Allah ya lura da akwai abin da yake alkhairi fiye da baka gare ka, sai Allah ya hana maka wannan, sai ya baka me? Sai ya baka wancan abun. Ko kuma a wata riwayar sai manzon Allah ya ce, ko kuma ya kasance akwai wata kaddara da Allah ya hukunta maka nan gaba, akwai wani destin da ke gare ka nan mummuna. Misali ka ce Allah ya baka bac, sai ya kasance a destin kinka zuwa gaba za ka makamce ka zamanto aveugle. Sai a ga da bac kin da idanu wanne ya yi mahimmanci? Ku bani amsa. A idanu suka yi mahimmanci. To sai Allah ya hana maka bac, sai ya barka da mi? Ya barka da idanunka. Nawa ne suke da bac kin kuma ga sunan sai zaman fada babu komi. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Ka ce Allah ya baka bac, sai ya kasance daga cikin destin kinka a gaba za ka yi accident a cire maka kafa guda. Da Allah, da kafa da bac wanne yi muhimmanci? Kafa ta yi muhimmanci. Ashe wallahi in ka fahimci wannan hadisin, dan ka rasa ba za ka yi set shi dole ne in ka rasa za ka ji haushi ko, amma ba zai yi tasiri ba, na ɗan lokaci ne kuma za ka mai da al'amuranka ga Allah. Wannan shine kenan. Kenan shine deuxième sorte na acceptation ke invocation. Allah ya canza maka da wani, me yake da suna, destin wanda yake mummuna da abin da ka roka. Na uku sai manzo Allah ya ce wa imma an yudkhiraha lahu fil akhirah. Ko ka roki abu a duniya sai Allah ya bari sai lahira ya baka shi. Ana gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Misali kana célibataire tuzuru, kana a Allah ka bani, Allah ka bani mata, ko kuma tana tuzura ko gwabruwa ba ta da aure, tana aka Allah ka bani miji na gari. An gane da kyau ko? Sai ta yi har ta kai tarantan ma ba ta yi aure ba, har ma sai ta rasu. To mai yiwa Allah maɗaukakin sarki ya ajiye mata wani miji na musamman ne a lahira. Don mai yiwa Allah ya san in ta samu miji a nan duniya, mijin mai yiwa irin masu dan karama mata kashi ne, sai a koma inda ma ban yi auren ba. Ko kuma shi namijin mai yiwa irin matan nan ne wanda suke soke mazansu ko kuma suke yanke mazansu, ya yi aure sai ta soke shi, ko kuma ta hana masa kwanciyar hankali. Sai Allah ya ga in bai yi auren ba ma ya fi samun kwanciyar hankali, sai har ma ya mutu bai yi aure ba. Sai a lahira sai Allah ya bashi ne, Allah ya bashi aure. Allah ka bani kuɗi, Allah ka bani kuɗi. Sai kasance Allah ya san in ya baka kuɗi za ka kasance mutumin banza. An gane ko? Sai a bari sai a aljanna sai a baka wannan abun da ka nema. Kenan wannan su ne les trois sortes na karɓan addu'a. A ko da yaushe kai invocation kaga abin ya ƙi zuwa, to ka tuna da wannan hadisin. Idan ka tuna da wannan hadisin zaka ji me? Zaka ji me? Zaka ji sauƙi. Ana ganewa da kyau ko? Wannan shine kenan nasiha da nake so in yi muku. Bayan wannan kuma kun san shi musulmi a ko da yaushe yana comparer vie kin shi ta duniya da vie kin shi ta lahira. Domin kowannen mu akwai vie da take jiran shi, take vie après la mort ko rayuwar da zai bayan ya mutu. To rayuwar musulmi a duniya gaba ɗaya yana comparer ta da vie kin shi ta lahira. Lokacin da kake zamna a cikin salle d'examen, ana gane da kyau ko? Ga wanda za su zo, les surveillants sun zo, Sai ya tuna a cikin kanka yanzu wannan kawan misalin ina a cikin kabari ne, ga Munkar da Nakir sun zo. Ana ganar ke su ne masu me? Masu tambayoyi. Idan aka baka épreuve ka diba, sai ka tuna da épreuve kin da yake jiran ka a ina? A cikin tombe kinka. Ka karanta question ta farko, sai ka tuna akwai ko question kin da za a maka a cikin tombe. Kana da certificate kin zaka ba da réponse. Ka san réponse kinta, man rabbuka. Ka san réponse. Zaka ba da réponse, zaka yi répondre ne aka tambaye ka. Man nabiyuka, ma dinuka. Sai ka tuna da wannan tambayoyin. Wannan zai ƙara maka tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Lokacin da aka zo ana hudo résultat, ana wannan ya samu, wannan bai samu ba, wannan ya samu, wannan bai samu ba. Sai ka tuna da ranar da za a zo a raba ma kowa me? A raba ma kowa livre kin shi. Fa amma man utiya kitabahu bi yamini fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. Sai ka tuna da ranar da za a yi, za a ba kowa résultat kin shi na lahira, na lahira. Shin kai résultat kinka da hannun dama za a baka ko kuma da hannun hagun za a baka résultat kinka? Littafinka da dama za a baka ko kuma da hannun hagun za a baka? Wa amma man utiya kitabahu wara'a zahri fa sawfa yad'u thubura. Wanda aka bashi littafin shi da hannun shi na hagun zai riƙa kiran halaka na halaka na lalace, domin ya san tun a nan baya daga cikin wanda suka kasance masu cikin sa'a. A ko da yaushe idan kana examen, ka tuna da faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa khairul lakum. Asa an tuhibbu shay'an wa huwa, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum, wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum. Ka tuna da wannan verse kin Allah yake cewa tana iya kana son wani abu, amma kuma abun nan ya kasance sharri ne a gare ka. Kuma tana iya baka son wani abu, amma kuma abun nan ya kasance mi a gare ka? Alkhairi ne a gare ka. Baka son kai échouer, amma wallahi tana iya échouer kin nan ya kasance alkhairi a gare ka. Akwai example na wannan. Shi ma wani ɗan uwa ne lokacin suna examen. Yana daga cikin kuma masu ƙoƙari, aka yi examen, abokan suka samu, shi bai samu ba. Ya yi haƙuri, a wata ne da aka yi sai ya samu. Da ya samu, ya samu mention. Bayan wannan kuma sai ya samu bourse. Na manta wace pays ne ya samu bourse ke. Amma sauran abokan nashi da suka samu gaba ɗayansu babu wanda ya samu mention, kuma babu wanda ya samu bourse. An gane da kyau ko? To kun ga wannan jinkirin da ya yi ya zawo masa alkhairi. Domin bayan wannan kuma sai kasance da ya je a can wajen karatun, da ƙarshe kuma a can aka ɗauke sa aiki. Kenan sai kasance haƙurin da ya yi sai kasance alkhairi a gare sa. Akwai wanda da ya samu bac, da zai ta karatu ne, zai ta karatu ne, ya ƙare karatun kun ba aiki. Amma kuma wannan bai samu bac ba, sai kawai ya je shi kasuwanci, shi commerce, da shekara 5 sai kasance babban mi? Babban commerçant. To dan me ake bokon? Ba dan a samu kuɗi ba? To bai samu kuɗin ta bac ba, amma ya same ta ta hanyar me? Ta hanyar commerce. Kenan tana iya ka so wani abu ya kasance sharri ne, tana iya baka so wani abu kuma ya kasance alkhairi ne. Shine wani mai hikima yake cewa, alhamdulillahi in a'ta wa in harama, hamdan yaliqu bihi bad'an wa mukhtatima. Kam ni'matin hamalat fi tayyiha niqama, wa niqmatin hamalat fi tayyiha ni'ama. Narda bima hakama al-maula wa naqbaluhu, fa innamal khairu fima kana qad hakama. Yace duk abin da ya same ni, alhamdulillah. Yace in ni'ima ce, akwai ni'ima da take zamtowa sharri. In sharri ne, in abin da bai da daɗi ne, zaka kuma wataran kuma sai kasance ma alkhairi ne. Yace duk abin da Allah ya hukunta mini zan yarda da shi, In karɓe sa, domin shi Allah duk abin da ya hukunta alkhairi ne. Kenan wannan shine conseil na ƙarshe da nake muna: mu dage da addu'a, kuma mu san da cewa ita addu'a Allah yana karɓawa, amma kuma yana karɓawa ne da yanda ya dace. Wannan shine kenan abin da zan faɗa muku a ƙarshe. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya ba ku sa'a a cikin wannan, ya kuma sanya albarka a cikin me yake da suna diplom kin da za ku samu. Inda muka samu daidai, Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya gafarta muna. Insha Allah za mu sanya ku a cikin addu'a, amma mu addu'a in za mu yi muku, ba cewa za mu yi Allah ya ba ku baka ba, za mu ce Allah ya ba ku abin da ya zamanto muku alkhairi. An gane da kyau ko? Ko ba ku son haka nan? Akwai wanda shi dai kawai kace Allah ya bashi bak. To mu za mu ce, ya Allah, wa'annan yan uwan namu, ya Allah, ka ba su abin da yake alkhairi a gare su. An gane da kyau ko? Haka za mu yi muku addu'a insha Allah. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.